Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne kamar yadda na faɗa, 'yan sandan Najeriya sun yi wani application, ma'ana wata manhaja wadda za ta ceci mutane daga shiga wasu matsaloli. Misali, wannan manhajar abin da take yi, kana iya zuwa wani guri, misali hatsari ya ritsa da kai, za ka yi amfani da wannan manhajar ka kirawo 'yan sanda mafi kusa da kai su zo su kawo maka agaji, ko kuma za ka iya shiga wata matsala kamar yadda kusan harkoki da rashin tsaro da suke faruwa a wannan ƙasar tamu, za ka iya amfani da wannan manhaja ka sanar da hukuma kan cewa kana cikin matsala kuma za su kawo maka agaji. Misali, yanzu za iya kasancewa wani zai iya min tambaya ya ce, to ya za a yi misali mutumin da yake Kano idan ya tafi Kaduna kuma wannan manhajar ta yi masa? To ita wannan manhajar tana amfani ne da wannan guraren 'yan sanda mafi kusa da inda kake, tunda kun san kan cewa wannan manhajar tana amfani da location. Misali kana Kano sai ka zo Kano sai ka samu matsala, misali ko barayi ko kuma hatsari ya ritsa da kai, ko kuma ba ma kai ba ko wasu ne suka yi hatsari, za ka yi amfani da wannan manhajar ka kira 'yan sanda su zo su ba da taimako. Wannan manhaja tana amfani da SOS ne, ma'ana Save Our Souls. Wannan zai taimaka maka ko da kana da network a wayarka ko babu network akan wayarka, da ka kira wannan manhaja za ta shiga kuma 'yan sanda za su kawo maka agaji. Sannan kuma ku sani, wannan ina koya muku ne wajen mutum ya yi amfani da shi ya testing, ba wai ka je ka gwada wa 'yan sanda kana ta kira ba, saboda idan ka kira kana yawan kiran hukuma hukuma za ka iya fadawa wata matsala. Ana yin sa ne for emergency, gargaɗi kenan. Kar ka je wai dan ka ga abin nan yana yi kai ta gwadawa kai ta gwadawa. Kun san dai duk da an ce dan sanda abokin kowa, amma kuma za ka iya fadawa hannun su su kama ka saboda me? Ka saba dokoki na wannan manhaja. To amma kafin mu shiga wannan na nuna muku wannan manhaja, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce Tamim TechTube. Tasha ce da take koyar da abubuwa da suka danganci logo design da poster ta kasuwanci da kuma video editing da kuma irin bidiyo na tech irin namu inda muke koyarwa a wannan tasha ta Mahadi Tech. Da Allah ina roƙa alfarma, idan ka shiga kamar yadda kuke gani haka, ka danna musu subscribe, sannan ka danna musu ƙararrawar sanarwa, to duk lokacin da ya saki sababbin shirye-shirye Tamim Tech Tube ɗin nan zaka samu shirye-shiryensa. To mu shiga shirin dan na nuna muku wannan manhaja wadda 'yan sandan Najeriya suka kirkira. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan application wanda 'yan sandan Najeriya suka yi. Na san kuma application nan zai ceci mutane, zai ceci rayukan mutane idan ka yi amfani da shi, ko da bai cece ka ba zai ceci wani kuma za ka samu lada. To ya za mu ɗauko wannan application ɗin? Sai mu zo mu shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani haka, ga Play Store nan, sai mu danna akai. Muna danna akai ga gurin searching ɗin nan. Kamar yadda na faɗa muku, wannan abin yana amfani da SOS ne, ko babu network akan layinka akan wayarka za su iya kiranka ta cikin application ɗin kuma zai shigo. To yanzu me za mu yi? Sai mu zo mu rubuta sunan application ɗin, NPF, Nigerian Police Force, sai ka ce rescue, rescue. Kun ga rescue me, kun ga haka, ma'ana kamar su cece ka za a ce shine rescue da Hausa. Kun ga application ɗin zai fito kamar haka. Kun ga mutum 49 ne suke da review wannan application ɗin. Kun ga duba da yanda mutanen mu kwata-kwata ma ba su san da wannan application ɗin ba, ya kamata a ce mun ba da gudunmawa wajen kare wasu kuma wajen kare kanmu wajen download wannan application ɗin. Kun ga mutanen ba su da yawa. Kun ga gashi nan rate ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya download wannan application ɗin. Sannan me, mutum 10,000 abin da ya sama su suka yi download wannan application ɗin. Najeriya muna da population, mutum nawa muke da population musamman?
Najeriya
Eh.
1 point something billion.
Mun kai biliyan kuwa population ɗin dai Najeriya, ma'ana yawan mutanen da suke Najeriya suna da mugun yawa, amma wai ku ga abun kunya dai mutum 10,000 su suka yi download wannan application ɗin. Kun ga kenan mutane da dama ba su san da wannan application ɗin ba. To yanzu idan kuka duba kamar yadda kuke gani haka, kun ga kawai sai mu zo mai, na riga na yi downloading na yi installing, sai mu zo mai sai mu danna open kamar yadda kuke gani haka.
201 million.
To kun ga kamar yadda na faɗa population ɗinmu mutum miliyan 200 da wani abu, amma a ce mutum 10,000 ne suka yi downloading wannan application ɗin. Kun ga muna yin haka application ɗin zai buɗe kamar yadda kuke gani haka, sai mu danna allow. Muna yin haka sai mu danna allow permission ɗin nan. To zai tambaye mu mu saka email. Yanzu nan gurin bari in sa ina da email, misali bari in sa wani email ɗin a wata waya a gefe na, Usman J A, sorry, Usman J A J I 7 @gmail.com. Wannan email ɗinka za ka sa.
Ba wai email ɗin da na saka ba. Kowa ya saka email ɗinsa da yake so ya rijista. Kuma ina ƙara sanar da ku, wannan application ɗin ba a wasa da shi, saboda me? Duk lokacin da ka kira ɗan sanda da wannan application ɗin, yana ganin kan cewa kana neman taimako ne. Kun ga kuma abin ba zai kasance wasa ba. Ya kamata mutane su ɗauki abin serious. Sai mu je mu danna akan next. Muna danna akan next, kamar yadda kuke gani zai yi mana haka. Za su ce za su tura code kan layin kan wayarka, kan email ɗin da ka yi rijista. Yanzu bari in yi refresh wannan Gmail ɗin mu gani. Bai shigo ba, amma zai shigo. Bari in ƙara tura shi tunda bai shigo ba. Resend. Shi nan na ƙara tura shi. So nake code ɗin ya shigo. To duk dai da ka yi rijista, kawai code ɗin zai shigo kan layin ka, kan Gmail ɗin da ka saka. Sai ka zo sai ka saka code ɗin a nan gurin. To yanzu bari mu ɗan jira, kamar network ɗin ne yake ɗan yi min slow, amma yanzu zai buɗe. So nake code ɗin ya shigo kan wannan Gmail ɗin da na saka, sai ku ga yadda abin zai kasance. Bari in ɗan kashe network ɗin. Yawa, gashi nan ma ya shigo. Kun gan shi, zaka ga wannan a email ɗinka sako kamar haka. Sai ka danna. Kana danna zaka ga code ɗin da zai nuna maka. Idan email ɗin, abin da yasa ban yi amfani da email ɗin kan wannan wayar ba, saboda zai ɗan ba mu wahala. Sai mu zo mu saka code ɗin. Idan ka duba email ɗinka zaka gani haka. Yanzu sai in saka 8876. Kun ga haka? Sai yanzu sai ka danna ka yadda da dokoki, ka karanta dokokin, saboda na san 'yan sanda sun faɗi dokokin su na amfani da wannan application ɗin. Misali ni haka na gama karantawa, amma wanda sabon amfani da wannan application ɗin ne zai iya karanta dokoki, saboda idan ya saba dokoki su 'yan sanda ba za su gane kan cewa ba ka karanta ba, alhalin kan cewa kai ka nuna ka karanta. Sai ka danna haka. Kana danna, kun gani, idan ka karanta komai, disclaimer da sauransu, kar ku zo ku yi wasu abubuwa da ba su kamata ba. Misali sai yanzu in danna agree. Ina dannawa abin nan zai ci gaba, zai nuna haka. Aka ce mai "Make sure you put your name as on your ID proof." Misali nan gurin kawai sai yanzu kun ga, sai yanzu nan gurin hoto, za su ce ka saka hoto. Sai ka nemo hoto a cikin wayarka. Kun ga alka, sai ka sa alama, sai ka nemo. Misali ina da hoto, ga wani hoto a nan kawai. Misali barin saka wannan hoton. Kun gan shi? Sai yanzu sai in danna akan crop haka. Ina danna, wannan hoton zai hau. Misali suna, sai ka sa misali Musa, nan surname misali Lawan, email dama na riga na sa, lambar waya, sai ka saka lambar wayar ka da kake so ma 'yan sanda su kira ka. Misali bari sa 081 080 kai, sorry, misali 33. Kun ga haka, na sa lambar waya. Sai su tambaye ka shekarun haihuwarka. Dan shekara 3 abin da ya sama shi suka ce zai dinga amfani da wani application din. Sai ka zo misali shekara ta kaza, gashi nan barin sa 2007 misali haka. Sai in danna haka. Ina dannawa sai address, suka tambaye ni address, sai in sa misali Kano. Idan Kaduna kake ka sa Kaduna, in Katsina kake ka sa garin da kake, ko ina dai ka sa adireshin ka, da kuma ka saka abu komai na gaskiya da gaskiya, saboda yana da matuƙar amfani abin nan. Occupation, sana'ar ka, misali ni sai in ce ni ɗalibi ne. In kai ma'aikacin gwamnati ne ka zaɓa. Address ɗin office ɗinka, sai in ce misali Kano kawai. Kun ga haka? Kun gani me current location? Kun ga abin yayi amfani da location ɗina na current inda nake, ina Ɗorawar Yan Kifi Road, Kano. Ba ni na zaɓi wannan ba, yana amfani da location. Shi yasa na gaya muku wannan manhaja, inda kake nan za ta gaya maka, nan za ta kai ka kusa da 'yan sanda. Yanzu ni kun ga idan yanzu na nemi taimako, za ta kai ni kamar Bompai, ta ce a Bompai gashi kaza kaza ya faru, 'yan sandan Bompai za su kawo min agaji da sauransu. Idan duk inda kake da guri mafi kusa da kake da headquarter na 'yan sanda, nan za su ɗauki wayarka kuma su za su kawo maka agaji. Idan ma ba sa kusa da kai, misali kayi nesa, Bompai ta yi nesa da kai, za su kira police station na kusa da kai a haɗa su kan cewa wane yana neman taimako. To kun ga kamar yadda kuke gani haka, sai ka zaɓa kai namiji ne ko mace ko waye. Misali ni namiji ne haka. Sai yanzu sai in danna next. Ina danna, kun gani mai hospital name, asibitin ka. Misali bari kawai in sa Kano. Sai ka zaɓi sunan asibitin ɗinka. Blood group, ma'ana ka zaɓi wannan ɗin jinin ka, misali irin hatsari ko wani abu, to idan aka tashi kawo maka agaji an san ga blood group ɗinka. Wannan NHIS number, misali kawai bari in saka, wanda in ka ga dama za ka duba mai kyau ka saka. Important, wannan if any ba dole ba ne. Important medicine, ma'ana ka sa maganin da kake buƙata ko da ka samu matsala da sauransu haka. Any vital info, enter your important medicine. Misali bari in sa Panadol, misali Panadol. Kun ga haka? Other Vital information, kawai bari sa misali Kano. Kawai ka sa dai wani abun ka ma dai wanda dai ka san mai ma'ana ne. Ni ina saka wasu abubuwan ne saboda kawai kan mu ci lokaci. Sai ka danna, amma ku nutsu wajen sawa, ku saka komai na gaskiya da gaskiya. Kun ga ina danna haka, zai mun haka. Kun gani ya wuce. Sai in ce mai done. Ina cewa done, zai yi min haka. Sai in danna done haka, give permission, sai in ce allow. Ina danna akan allow kamar yadda kuke gani haka. Nan ma sai in danna OK, ko in ce ignore permission din haka. To ina yi zai mun haka, zai fito min da haka. Yan sanda za su so su san wani irin taimako kake buƙata. Misali wani abu ne ya faru, misali sai ka danna akan nan. Kana dannawa akan nan gurin, ku sani kar ka zo ka kira 'yan sanda baka da abin da zaka faɗa. Ni ma ba zan kira ba saboda me? Sai da ina da matsala zan kira na faɗa. Kun gani me aka ce? Homicide, kamar irin kashe mutane, ga killing spree, ga rape, irin su fyaɗe, assault, robbery, ma'ana ka je guri ana faɗa da waye, ga guri nan irin su kidnapping, in an yi kidnapping mutane zaka iya amfani da shi, domestic threat, ga su nan dai, violence, rigingimu da sauransu, disaster, hatsarin ruwa, kamar irin abin da ya, kun gani, sorry, ya ƙara min wani abu ne, bari in yi cancel, discard, sai in ce yes. To wannan da duk da ka kira 'yan sanda, ka danna, ka zaɓa abin da kake so, ka danna akai haka. Kawai idan ka zo ka danna kira 'yan sanda, misali ka ga na danna only me, kai kaɗai ne ko kuma mutum biyu ne suke da matsala, ko kuma ku 10 ne kuka samu matsala, sai ka danna misali haka. Kana dannawa zai je zai kira maka 'yan sanda. Kun gani, emergency alert was sent successful, ka tura wa 'yan sanda. To su 'yan sanda suna gani za su kira ka, sai su ce maka to kana neman taimako ne, za su zo, kana guri kaza, kana waye waye haka, za su zo za su kawo maka taimako. Za ka ga kira ya shigo. Abin da yasa layin da na saka a nan gurin ba shine asalin layi na ba, kawai na kirkiri layin lambar ne na sa. Amma ko me za ka yi, sai ka kula ka sa abubuwa yadda ya kamata. Akwai abubuwa da yawa da application din yake, ga emergency na irin su corona, ga kuma za ka iya report a police officer, in officer ya yi kaza za ka iya reporting ɗinsa, ka ce ɗan sanda kaza ya yi harassing ɗinka, ya maka kaza. Duk dai application ɗin sai ka zauna ka nutsu za ka ga yana wasu abubuwa daban-daban. To wannan shine application ɗin 'yan sanda da suka yi shi, zai ceci rayuwar mutane da dama. Munan mutum miliyan 201 ne a Najeriya, amma abun kunya mutum 10,000 ne suke download wannan application ɗin. To ya kamata ku yi download wannan application ɗin saboda zai taimaka. Mutanen da suke wasu ƙasashe kamar irin su Nijar za su ga ba mu sa su a cikin wannan lissafin ba. To wannan bidiyon mun yi shi ne saboda 'yan Najeriya, kamar kun ga inda muka sani, kuma mun yi shi ne don mu wayarwa da mutane kai, kuma wasu mun yi don mu samu lada mu ma, yanda idan ko da wasu ba su sani ba yanzu daga ganin wannan bidiyon zai taimaka musu. Idan su kansu 'yan sandan suka ga mutane sun mallaki wannan abu, to za ku ga abubuwa matsaloli a cikin ƙasa zai ragu.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi ne bidiyon ka na farko akan channel ɗin tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.